A maimakon a naɗa su muƙamai a Federal Gamman. Tsohon sanatan yankin Kaduna kuma ɗan gwagwarmayar siyasa Shehu Sani ya faɗi abin da ya dace Tinubu ya yi wa tsofaffin gwamnonin maimakon a ba su muƙamai. Ya ce hakan shi ya fi dacewa da tsofaffin gwamnonin, ba wai a ba su muƙamai a Abuja ba. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin abin da sanatan ya ce. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, sanin kowa ne cewa kowa ya matsu da jin sunayen ministocin da Tinubu zai naɗa. Tsohon sanatan yankin Kaduna Shehu Sani ya bayyana wani muhimmin abu wanda ya ce shi ya dace da tsofaffin gwamnonin, ba wai Tinubu ya ba su muƙamai ba. Inda ya fara da cewa ba zai zama daidai a yi tunanin yin sakayya ga tsofaffin gwamnonin da suka sace dukiya ba, suka bar jama'a da talauci da bashi. Shehu Sanin ya ƙara da cewa Abdulrashid Bawa da Godwin Emefiele suna tsare a hannu har yanzu, amma an bar 'yan siyasar da ake zargi da laifi suna yawo a gari da mutane suke magana a shafinsa na Twitter. Wasu suna ganin Shehu Sanin ya taɓo Malam Nasir El-Rufa'i ne, wanda ya karɓo bashin maƙudan kuɗi domin yi wa jihar Kaduna aiki a lokacin yana gwamna. Wasu kuma suna ganin Shehu Sanin yana nuni ne a kan Nyesom Wike da ake ta raɗe-raɗin naɗa shi minista. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.